آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Girma da ɗaukaka sun tabbata ga Allah nan wanda in ya so sai ya baka abin da ya yi abin da suka ambata. Jiya mun kai ƙarshen wannan bayanin inda ya ce da ya so duwatsun Tihama da sun zamo zinariya, kuma sun zo sun zama zinariya, ya mai da su cewa baya buƙata. Shehu ya ce ashe suna nan zinariyarsu, yanzu ne Saudiya ke cin gajiyarsu. Wa in sha ja laka khairu min zalika jannatin, ya baka aljanna wadda yake tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin ta tun nan duniya. Wa yaj'al laka qusuran aidan, kuma ya baka benaye masu yawa. Je irin benayen da ke kewaye da Saudiya a yanzu. Bal kazzabu bis sa'ati wa atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Allah ya ce ba wai wani musu suke ba, bal bari kazzabu bis sa'ati, sun dai karyata tashin kiyama ne kawai. Wa atadna sa'iran, ko mai tattalin nara wuta mus'aratan, abu hurawa, ai mushtaddatan, wanda yake an tsanantar da ita, mai tattalinta liman kazzaba bis sa'ati, ga wanda ya karyata tashin kiyama. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Kuma mamaki, ita wutar duniya tana ji, tana gani, tana da hankali. Ta tsawa ce ake cikin taron nawa akwai masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ki bari ya cire ya nashi ya nashi, sannan duk abin da za ki yi ki yi, sai ta natsu. Sannan maza Allah san ya zai tafi wurin neman ceto don a yi hisabi. In ya zo sai a ce haula il jannati la ubali. To waɗannan al'umma Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sai ga an cire, to sai a ban mata kuma kuwarta. To in ta gansu laha sami'u laha idza ra'atu, in ta gansu min makanin ba'idin, tun daga wuri mai nisa, sami'u laha tagayyuz, za su ji zaɓarɓaka, ai galiyanan zaɓarɓaka da take tana cika tana huci, kala gaba da kamar wanda ya cika da hushi, wa zafiran, da sautan shadidan, murya mai tsanani wanda za ta ƙara tayan musu da hankali. Wa iza ulqu fiha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura. Wa iza ulqu, aka jefa su minha cikin wutar jahannama, aka jefa su makanan dayyiqan, wuri ƙuntatacce, bit tashdidi dayyiqan bi an yudayyaqa alaihim, a ƙuntata wurin nan gare su. Za a kuma jewa su muƙarranina, suna abin ɗaurewa ƙawahu da hannuwa a gama da wuya, ai musaffadi da daga safadu ko saffada, safada guda, saffada ta'kidi, musaffadina shi ne dai da muƙarranina, an tsananta yi masu ɗauri wanda yake an haɗa da hannuwa da ƙafafu an rataya ga wuya. Ƙarƙurinat ay jumi'at aydihim ila a'naqin fil aghlal, an haɗa da hannuwansu da ƙawahunsu da komai a cikin ƙuƙumi da aka yi masu.
To in haka ta faru gare su, da au suburan, sai su kira halaka, hunalika can, ya ƙulu za su dinga cewa subura wa subura, kuka yan wuta kenan, wayo su halaka su, wayo su halaka su, yani halakan, halaka ta tabbata gare su. Sai a ce masu la tad'u al-yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira. Ai halaka guda kun ka gani, dubban dubban ne na zuwa, za ka maimakon ku kira halaka guda, la tad'u suburan wahidan al-yawma, yau kan ku kira halaka guda, wa da'u ku kira suburan halakoki kasiran masu yawa, ka azabikum, kamar azabakku, azabakku da adda yawa. To ku aje kingen subura tana nan ta hitukunna, kamar da Bahaushe ka cewa ba ku ga su kanu ba, su kanu na tahi, su duk abin da ka gani yanzu so mataɓi ne. قل ذلك خير لم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. To an ciza kuma za a hura. Wani ce makafirai a zalikal mazkur min alwa'id wa sifatin nari khairun, yanzu abun nan da aka ambata muku na narkon azaba da sifar wuta shine sakamakon masu yin aikin shiga wuta, shine sifar wuta su jira azabar su. Khairun shi yafi alkhairi am jannatul khuld, ko aljannar dawama, allati wu'ida almuttaqun, wadda aka wa masu tsoron Allah alƙawarin za a sa su a ciki. Kanat lahum jaza'an wa masira, aljanna ta zamo lahum gare su fi ilmihi ta'ala, cikin sanin Allah ta zamo jaza'an ai tsawaban, sakamako da lada, wa masira kuma ita ce makoma gare su. Lahum fiha ma yasha'una khalidina kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Ita aljanna lahum fiha ma yasha'una, duk abun da suka so to ya tabbata gare su fiha cikin aljanna. Kaga wata balaga, ba ma sai an sa faɗi guda guda da sifar da a'a, duk abun da suka so ko da lokacin ba su ganin akwai shi, da ya ɗarso ga zuciya da ma dai kaza, kawai sai su bai shi, da ma dai kaza. Don haka kenan ni'ima aljanna ba ta da iyaka, tunda an ce lahum fiha ma yasha'una, duk abin da za a faɗi yana nan ciki, kuma duk abin da ke cikin aljanna yana nan ciki, kuma shine cewa babu iyaka kenan. Duk abin da suke so ya tabbata gare su fiya cikin aljanna. Khalidina, kuma 'yan aljanna in sun shiga aljanna za su dawwama cikin ta, khalidina, matabbata ciki har abada. Ahlul janna yadkhuluna aljanna, 'yan aljanna za su shiga aljanna, wala hum fiha ma yasha'un, suna da duk abin da suke buƙata a ciki. Hadha a'zamu wa'din fil janna, to wannan shi da mafi girman alƙawali da za a yi cewa duk abin da suka buƙata ko menene suna da shi, shine ya ce lahum ma yasha'un. Babu wani alƙawali mai daɗi, babu wata ni'ima mai daɗi kamar cewa lahum fiha ma yasha'un. Sannan kuma kana wa'aduhum, alƙawalin nan da an kai musu ya zamo ala rabbika wa'adan mas'ula, ya zamo alƙawali wanda za a tambayi a cika shi, ko a tambayi cewa Allah ina alƙawalin da kai muna. Shi ba wani jin daɗi ne, tunda Allah ba mancewa kai ba, ko ba jeki ne an kai ba, amma cewa mutum abu ne nashi ne kuma ya san nashi ne, sannan ya ce wurin matabbaci mai alƙawarin cika ya ce ina abin da ka ce za ka bani, wato wani tuni ne na alamar godiya ma. Kana wa'adu ala rabbika wa'adan mas'ulan, alƙawarin su da Allah ya musu ya zama wa'adi abin tambaya ga Allah. Yas'aluhu man wu'ida bihi, wanda aka yi wa alƙawari da shi zai tambayi Allah duk wurin da cewa 'yan aljanna rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ya Ubangijinmu ka ba mu abin da kai mana alƙawali ga halshen manzanninka. To in an ɗauki wannan kenan. Aw tas'aluhu lahumul mala'ika, ko mala'iku ma za su tambayar ma mu'minai cewa Allah ina alƙawalin da kai masu ka cika masu.
Sai ka ji sun ce rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, ya Ubangijinmu ga mu'mine ga ka, to ka shigar da su aljannan nan ta dawwama wadda kai musu alƙawali. Wala yukhlifu Allahu wa'adahu, ka kusan Allah bai saba alƙawalin shi. Wa yawma nahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu antum adlaltum ibadi ha'ula'i am hum dallu sabil. Za a koma a gwada ma su kafirai cewa bautar da suka yi ta banza ba ma nan za ta ƙara ba su haushi ba, sai an ta inda suke tsammanin ta cece su samu shiga aljanna. Sai gumaka in Allah ya tambaye su ya ba su hankali, ya ba su daman magana cewa ko gumaka ko ne kun kabatar da waɗannan bayi nawa, kun ka sa sun ka babbauta ta sun ka bauta muku. Su ce Allah mu da ba miji ba mu ganin duniya ba mu suka bauta ba, mu sani ba ruwanmu da su. To wannan ya yi ciwo, inda haka tsammanin mutum ya maka amfani sai ya baranta bai ma san ka ba, ka san shi ba, ko ka tuna mai alkhairin da kai ce a'a ni ba kai ma ba san ka ba, ce Allah dama dai ka su batacci ga ka ga su mun babu ruwan mu. Fa yaqulu Allah ya ce ma gumaka a antum adaltum ibadi haula'i. To wannan shi ake ce ma kawai tsaye da hujja ga su kafirai. Allah ba amsa yake jira ba, dan ba wai bai sani ba ne, a'a zai tabbaye su gaban kafirai saboda tsaye da hujja gare su. Kai gumaka ko ne kuka batar da bayina ha'ula'i waɗannan, iqamatul lil hujjati al abidin lil awsan. Allah zai faɗi haka kawai dan tsaye da hujja ga masu bautar gumaka. Yukhadibul asnam, shi ne sa Allah zai mai da gumaka masu hankali, kuma ya sa masu hankalin, ya sa masu harshen magana. Sai Allah ya ce musu a antum adlaltum ibadi haula'i, ay antum awqatumum fil dalali bi amrikum iyyahum bi ibadatikum. Kai gumaka ku gabatar da bayina, kaga Allah ya ce ibadi, bayina, ba bayinku ba. Kuma su kafirai su ji cewa ba bayan gumaka ba ne, bayi ne na Allah. Da aka ce ibadi ya dangana su gare bayina waɗannan, kuma ya ce ha'ula waɗannan bayan nawa da sun ka bauta man sun ka bauta muku, ko kun ka sa su, ko kun ka ɓatan man da bayina. Kaga laihi bisa laihi, sun batar da bayi, kuma bayi na Allah, kuma Allah ka magana da su don ya tsaye da hujja a kansu. Amuhum dallu sabil, ko kuwa su suka ɓace hanya da gangan, sun ka bi hanyar son zuciya, suka kauce ba hanyar gaskiya da son ransu. Kuma kaga iyaka adalci kenan, madadin Allah ya ce ko kun batar da su, sai tambaye su ko kun batar da su ko su sun ka ɓace da gangan. Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya'a walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikr wa kanu qauman bura. Qalu, sai kuma kasu ce subhanaka tanzihan laka amma la yaliqu bika, tsarki ya tabbata gare ka ga dukkan abun da bai kamata ba gare ka. Allah ya za a sa maka abokin tarayya? Mu ana da labari ma kana yanbaghi lana, mu ka mu bai kamata, bai yiwa gare mu an nattakhidha min dunaka min awliya, mu riƙe wasu abun bauta wanda ba kai ba. Mu ka mu ba mu da wasu abun bauta sai kai. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kuma aka ce ba kafirai, ya za ku kafirce ma Allah wanda yake sammai da kasai da komi har da ku duk bayan shi ne, kuma shuka bauta. Ko kafiri bauta ce ya kai amma ta ƙiyayya, wanda Allah ka ƙi shi aka sawa. Kamar ka ga wani sai a sa shi ya ce ya ɗauko abinci a cikin sarki, wanda kuma shi ka kula da share masai da kwashe hitsari da gyara kwata, duk aiki ne suka yi. Kuma kowa na aka so shi, shi mai gyaran masai na aka so ne, mai kawo abinci wurin sarki na aka so ne, abokin cin sarki sai ma an gama ajiya a kira shi, kila ma akwai ta buƙata a dan jira shi, wancan na can kuna ta kima da kashi, duk ibada ce suka yi. To shi ne Allah ka cewa kai kanka kafiri to ka sani sa ka bin kai, ayyuhal mu'ridu anna inna iradaka minna Law aradnaka ja'alna kulla ma fika yudinna. Kai da ba ka son kai ta mutum, to ka sani mu mun kai ka haka nan, mu ka son ganin ka haka nan. Da muna son ka ka bauta muna, da mun sa duk abin da cikin ka yana bauta mu. Da haka nan bari godogo, mun yi ka halakakke, halaka muka so ka yi. Suka ce mu kan mu bai kamata ba gare mu, ai ma kana yastaqimu lana, bai daidaituwa, bai tsayawa gare mu, an nattakhidha min dunika, mu riƙi wani ba kai ba, min auliya, a uwayen giji. To mu da ban mu riƙi wani ubangiji ba ban bauta ba ba kai ba, fa kaifa na'muru bi ibadatina, Allah ka za mu yi horo da abauta muna? Walakin sai dai Allah mata'atahu, kai ka ji da su daɗi, wa aba'ahum, ka ji da uwayensu daɗi, min qablihim, kahinsu, bi idalatil umri, da tsawaita musu rayuwa, wa sa'atir rizqi, da yalwa arziki. Anta alladhi basaqta lahum rizqa, Allah kai ka shinhiɗa musu, ka yawaita arziki gare su, wa daitahum tulal umri, ka ba su tsawon rayuwa. Fa bagau, suka yi zalunci, suka ƙetare iyaka, wa kafaru billah, suka kafirce ma Allah, wa abadu ghayra, suka bauta ma wani Allah. Kaga ba su suka bauta ma wani ka ba, dan ba su suka su bai da laihin ga Allah ba, suka kafirce ma Allah, ba suka kafirce maka ba, suka bauta ma wani Allah, ba ce wani ka ba. Suka ci gaba da bauta ma wani Allah hatta da su zikira, har suka manta da wa'azi wanda aka yi masu da wajabci imani da alkur'ani. Ai tara kul mau'izata, suka yi tabbatun wa'azi, wal imani bil qur'an, da imani da qur'ani. To Allah kuma ba laifi mun ka ce kai ba. Wa kanu qauman buran, dama sun zama mutane halakakki, haka kaka son ganin su, haka kai su ya Allah. Da haka su bar dangana mana cewa wai mu sun ka bauta mu, sun dai bauta ma son zuciyarsu. Kamar mutane masu raba masallaci, yau za a ga unguwa an zo an yi tawaye ga wani masallaci saboda bai kaza, ko saboda yana kaza, wani abin da ba cikin shi kasukan musulunci ba, a ce bai yi ko bai iya ba. Akwai sanda za a yi tawaye ce malam bai iya fatiha ba. Har yanzu na ce mashehi, wai sun ce ban iya fatiha, malam Murtala kai da tsohon mai karanta ba, saurara da Allah ya karanta fatiha ka ji ko na iya. Shehu ya ce Allah ne ya sauke, sun wahal da kai. Ya kama karatun fatiha har ƙarshe, amin. Ce malam Murtala ina ya daidai? Ya ce akara makalla daidai haka. Ya ce sun ce wa garin mangalu ne naka cewa ina na sato nan guda. Shehu ya ce sun wahal da kai malam, sun sa ka shakka cikin karatun kai tabbatun su. To don haka nan dama ka yi su halakakki. To in aka zo masallacin nan sun ware sun yi nasu, to nan da an ka samu shi sai a kore masallacin. Kaga ashe ba wai shi aka so ba, a so zuciyarsu in yayi daidai to shi an lima, shi an mala. Ran da ya saba musu suna fita batu ne, shi na ili ko wani sai ya koma ya nashi masallaci. Shi ma nan da duk an ka ba wani abu rabo yayi sun manuki su, shi ma sai a ga sun wace an to da haka nan son zuciya kawai Allah kowa ka ga ya bar gaskiya to son zuciya ce kai, kar kai tsammanin wai kai ka so, a ra'ayinka na banza ya daidai nashi na banza. Ran da duk kun ka saba kana ganin ya waci da kai, dan ba don Allah ka bin ka ba. Kuma abin da ka kawo haka nan zama dama wa kanu qauman buran, dama sun zama mutane halakakki. Kuma kaga su ma nan saboda ka kula da mai laihi, kai ma mai laihi ne. Tunda an zo Allah ya turke su, su kansu abin bauta ba yanzu ƙoƙarin suka su hidda kansu, ba su hidda masu bautar ba. Da haka nan kaga su ta iskar su, wa kanu su can Allah ko can duniya ba mu ba su, wa kanu can su sun zama mutane halakakki. Qala ta'ala wa qad kazzabukum bima taquluna fama yastati'una sarfan wala nasara wa man yuzlim minkum nuzqihu azaban kabira. Sai Allah ya koma ga su masu bautar gumaka, sai ce to ku ina fatan dai kuna jin abin da ka gudana tsakaninmu da gumaka uwayen gijin ku. I Allah muna ji. Faqad kazzabukum al-ma'buduna, kazzabukum ayyuhal abidun, Ko masu bautar gumaka, to abinda kuka bauta ma gumaka sun ƙaryata ku, sun ce ba su ma san da ku ba, ba su an ka bauta ba. Sun ƙaryata ku ba ta ƙulu na annahum ala, cewa da kuka su ma uwayen giji ne, to sun ƙaryata sun ce ba su san haka nan ba. To amma da ku da su ba mai iya juyar da azabar da na yi ɗanɗana muku yanzu, kun ba wanda isa hana ni. Amma yastadi'una, ba su da iko, lahum wala antum, ko ku ko su, ba mai ikon sarfan daf'a bil azabi ankum, tun kuɗe muku wannan azaba daga barin ku, wala nasaran, ba mai ikon man'an lakum minhu, hana ku daga azabar nan ta shaye ku. Shi ne ba ku da ikon juyar da ita, ko ba ku da ikon taimakon kanku ku hana ai muku azaba. Wa man yazlim minkum, cikin ku duk wanda ya tara wani da ni ya shirka, nuziqu, za mu ɗanɗana mashi azaban, azaba, kabiran ay shadidan bil akhirah, azaba mai tsanani lahira. Kaga mai bautar gunki tun yanzu sai ya san cewa aikin banza yake, kuma gunki ma zai mashi kaskanci gaban Allah gobe kiyama. Wa ma arsalna qablaka min al-mursalina illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaqi waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. To suna cewa ya za a yi manzon Allah mutum sallallahu alaihi wasallam har yana cin, manzon da bai cin abinci ba, ba mu taɓa aiko manzon da bai zuwa ya ci kasuwa ba. To ni an na yi ma gori da cin abinci da cin kasuwa, tun da duk annabawa da manzanni haka suke. To dai ne suka riƙe wasu ba su ce wannan abun aibi ba ne, sai kai dan an rena ka. Wa ma arsalna min al-mursalin qablaka, ba mu taɓa aiko manzanni kahin ka ba, illa innahu, sai cewa su la, kaga an kawo la mutaki, la yakuluna ta'ama, suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaqi, suna tafiya cin kasuwanni. Kaunuhum ya dan me suka ce la'annahu yamshi fil aswaq, da yana zuwa kasuwa ya sau abu ko ya sayar. To manzo shi ka buƙatar sai ya sai da abu ko ya sayi dan ya rayu. Sannan ma wa ya kulu dawa, har ma abinci ya ci. To yan manzo ne ai da ya zama mala'ika, ko ya zama Allah ya wadatar da shi daga barin ci abinci. To in haka ne, wa kadhalika al-anbiya qablaka, haka annabawa suke kahinka, kanu yaquluna ta'am, duk manzon da aka aiko da annabin da Allah ya yi sun zamo suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kasuwanni su saye ko su saye. Waja'alna ba'dakum, mun sa sashen ku fitinatan, ya zamo fitina, li ba'din, ga sashi. Haka muka so rayuwar ta kasance. Shi wanda an kai wadata ya fitinu da talaka, talaka ya fitinu da mai wadata, mara lafiya ya fitinu da mai lafiya, mai lafiya ya fitinu da mara lafiya, maɗaukaki ya fitinu da mara daraja, mara daraja ya fitinu da maɗaukaki. Haka rayuwar take. Fitnatan ɗin nan baliyatan, jaraba da bala'i. Ubtuliyal ganiyyu bil faqiri, an jarrabi mawadaci da talaka. Wasahihu bil marid, an jarrabi mai lafiya da mai ciwo. Washarif bil wadi, an jarrabi maɗaukaki da wanda bai da daraja. Ya ƙulu sani, na biyu zai ce, kaga na biyu shine talaka, mara lahiya, kaskastacce cikin mutane. Fi kullum, cikin dukkan kowane kashi, sai ce mali la aqulu kal awwal fi kullin, me yasa ni ba zan zamo kamar na farko ba? Talaka ya ce dan me da Allah bai yi shi mawadaci ba? Mara lafiya ce dan me da Allah bai yi shi mai lafiya ba? Kaskastacce ce dan me da Allah bai shi ɗaukakke ba? Fi kullum a tasbirun. To Allah ya ce na yi muku haka dai in gani za ku yi haƙuri. Ka san da jarrabar wadata da jarrabar talauci duk jarrabawa ce, kuma Allah na son ya ga ya ka riƙe shi a halin wadata, godiya, da kuma haƙurin shi kan shi riƙon wadatar da haƙurin taimakon marasa ita. Kai kuma talaka, Allah na so ya gani za ka yi haƙuri, za ka kama kanka, Za ka dogara ga Allah shi kaɗai, ko za ka kama kame kame na banza ka zubar da mutunci? Dole ka zubar da mutuncin ka wurin mawadaci. Abin da zai baka naka ne, in ba kayan ka. Sai wani ya ɗauki dabino ƙwara guda ya bashi, sai ya jefa dabino nan cikin baki ya tauna. Bai maza Allah ya ce mishi, law lam ta'atiha la atatka. Kaga dan dabinon da ka ci yanzu, duk inda kake duniya sai ka ci shi. Da baka zo ba da ya ta ya iske ka, duk inda kake sai ka ci shi. To haka arziki yana hannun Allah, shi ɗaya ka baka. To ba haka zai ce an shi wani baka ce to ka duka Allah na gode, sai dai haka Allah ka arziki sashen ku ga sashe. To in ka wurin mawadaci, ko ka faɗa mai buƙatar ka ta gaskiya, ko kai shiru, in akwai rabanka na wannan lokaci wallahi sai ya baka. In kuma babu rabanka cikin dukiya ta, wallahi ba zai baka ba. To da haka ne ya raba ka da Allah nan ne, kuma ka ga laihi ne tsakani da Allah cikin zuciya nan ne. Da Allah ya so ya baka da ya baka, Allah ne ya so. Kai faɗa da Allah mana in ka harcen ka ya cika, amma ka zo kana zagin mutum, to ni Allah ne ba abin da mutum zai iya yi, ko da juya ido kuwa sai abin da Allah ya yi. To shine ya ce na biyu jaraba ne ga na farko, na farko ma jaraba ne ga na biyu. Shine Allah ya ce gani a tasbiru, za ku yi haƙuri. Wa kana rabbuka basira, ubangijinka ya zama macikin sani biman yasbir, da wanda yake haƙuri da jarabawa ta, wa biman yajza, da wanda ka hirgita, shine ya kasa haƙuri. Ka zo Allah ya baka ciwo, ka ta kai ƙara Allah, baka bacci, baka da lahiya, baka da kaza, to wa zai baka? Allah. To baka koma ga Allah ba. Shine wata juma'a da muka jawo hankalin mutane kan cewa halin da muke cikin ƙaƙanika yi, kada bambanci da Allah, kada matsatsi ya sa mu kama zagin masu mulki, ba mu koma ga Allah da istighfari ba, da gyara abin da mu za mu gyara. Wani tsananin tsakanin mu ne mu ke tsananta maka mu, ba ruwan shugaban kasa, ba ruwan gwamna. Wani abu kuma yana iya gyara, wani kuma wallahi ya haƙarhin shi. Ni mai girma gwamna ya gaya mana shekaran jiya, ce suna iya kai su abin da ya fi ƙarfin kowa, suna roƙon a ci gaba da taimakon su da addu'a. Ya ce mulki akwai wuya, kaga jarraba a ce gare shi ba, amma sai ga cewa ai in mutum ya zama gwamna ko shugaban ƙasa shi ke nan gyaɗa gyararra ko kuma ai kwalɗaɗɗe. Ba haka ba ne. Irin bala'in da mai kuɗi yake ciki da mai mulki, kai talaka baka cikin shi. Za a kwanta lami lahiya, kama mance baka rufe ɗakin ka ba. Shi yana farawa yan gadi gare shi da bindigogi saboda ya yi yahi zunubi miliyan 1 shine za a gafa, ya zai zauna da su? Hannun talaka Allah ce da kai da talaka haka ne ba zai haka nan ka zama halke ga lafiyar da Allah bashi zai ta sun yi ƙara a aiko mutum, sai da aiko mala'ika, laisa bani adam, ba dan adam ba, kamar su Allah zai aiko musu mutum, ai sai dai mala'ika. Aw nara rabbana, ko ma kai ba mu yadda sai mun ga Allah ido da ba ubangiji mun ba ne, to ya hito mu gane, sai mun ga Allah ido da ido. Aw yukshifu lana hijab, suka ce ko Allah shi yayi mana hijabi, wa nushahidul haqqa tabaraka wa ta'ala, mu ga Allah tabaraka wa ta'ala ido da ido. In mun gane wa yukhbiruna, shi faɗa mana da baki mai anna Muhammadar rasulu, manzon Allah, manzo akwai Allah kuma har yana so ya ga Allah. Shi ko munkiri rabbana ko takabbaru, kafirai sun girman kai, wa talabu ma la yastahiqu, suka biɗi abin da ba cancanta ba a yi masu. Suna ganin su isa ganin Allah ne, balle Allah ya bayyana da kai ne gare su. Wa atau, sun yi girman kai, ɗagau utuwan girman kai kabira mai girma, bi talabihim ru'yatan lahi tabaraka wa ta'ala, da neman su su ga Allah tabaraka wa ta'ala fi duniya, wannan ma duniya Allah ya hito su gan shi, ila ba sai an gaisa kenan ko, sannan a ɗan tattauna cike masa bayanin cewa Muhammadu dai ni na aiko shi wurin ku. Allah ya ce sun cika girman kai, sun ƙetare iyaka. To suka ce ko a aiko mala'iku zuwa gare su. Allah ya ce ai ganin mala'ika ga kafiri ai ba alkhairi ba ne. Da sun ga mala'iku To wata sun ka suna mutuwa ran na kuma shiga wuta. To abin da zai zama bala'i gare ka in kana da hankali, ai ba za ka neme shi ba. Sun nemi a aiko mala'iku don ba san ma'ana aiko mala'ika ga kafiri ba. Inda aiko mala'ika yake da daɗi, a aiko shi ga mumini sai ya kawo mai bushara, in kiyama ne ya kai shi aljanna. Amma duniya aka aiko mala'ika ga kafiri azaba ce, lahira kuma wata za a. To inda suna da hankali da sani ba su cewa wai me ya hana aiko mala'ika, to ya halaka su. Yace yawma yarawna mala'ikata, ran da za su ga mala'iku fi jumlatil khalaiq, cikin jumla halittu, a gagga ko ku mutane ga aljannu ga mala'iku. To wannan huwa yawmul qiyamah, shi a ran tashin kiyama. Wannan rana da wannan ganin, la bushra yawma idhil lil mujrimin, babu bushara ba farin ciki a ran nan ga su mujrimai kafirai kenan. Allah na cewa yawma nuzulil mala'ikati alaihim sayati, su bar gaigaye za su tudu ranar saukan mala'iku wurinsu da sannu zai zo masu. Walakin zalika al-yawm laysa lahum fihi bushara, amma su sani wannan rana ta ganin mala'iku babu bushara, ba farin ciki gare su a wannan rana. Bal yajiduna ma yakhafuna fi dhalika al-yawm, za su samu abin da suka tsoro a wannan rana. Bi khilafil mu'minin, sabanin mu'minai, falahumul bushra min al mala'ika bil janna, abin da za su haɗu da mala'iku gobe kiyama suna da bushara daga mala'iku zuwa gare su cewa za su shiga aljanna. Yubashshiruhum al mala'ika bil janna, mala'iku za su dinga ma mu'minai bushara da aljanna. Kuma ka ga ma in ka zo shiga aljanna, ai da mala'iku da su wildanun mukhalladun su za su bi da kai lungu lungu, sako sako. Mai gida wannan shi ne wurin kaza, mai gida wannan shi ne kaza, mai suna gwaggwada maka gidanka na aljanna, suna ta salamun salamun. Wal kuffaru, su ko kafirai, la yaruna bisharatan, ba za su ga abun farin ciki fi zalika al-yawm a wannan rana. Fa ala hada, shi wace to akan wannan inda suna da masaniya da hankali, yanbaghi Allah ya stajilu zalika al-yawm, ya kamata kar su nemi gaugawa zuwa wannan rana. Ai kaga sun shiga kabari ko ne roƙo Allah suka kada ya tashi kiyama, saboda suna da taga daga gidansu na wuta zuwa gare suna ganin abin da ke can, kuma nan ma cikin bala'i su. Ko an gina kabari na kafiri ba komi ba, akwai wuta, akwai bacizai, akwai dukkan nau'in azaba ciki, kuma shi yana nan yana ɗanɗana wannan azaba, kuma yana hangen wutar jahannama gobe gida ne da nau'in azabar da aka shirya mai. Kullum roƙon Allah aka kai ya tashi kiyama. To ashe ne suka sa ai maza ya tashi kiyama, rashin sani ne ya kai su gare shi. Wa yaquluna, in sun ga mala'iku za su kai su wuta, za ka yi suna cewa hijiran mahajuran. Al'adar su Laraba, in an ga wanda ba su sai a ce hijiran mahajuran, ƙauracewa ya zama abun ƙaurace mawa, hijiran mahajuran al'ada ce. Kana Quraish, Quraish sun zama idan nazala bihim shiddatu, in tsanani ya saukan masu, yaquluna hijran mahjuran, ay audan mu'adan, muna neman tsari, Allah ya tsare mu daga wannan bala'i. Sai su tauɗa haka nan, yasta'iduna min mala'ika, suna hijiran mahjuran, wai suna neman Allah ya tsare su daga mala'iku. Har taimako kafirai suna yi. Wani abu ban mamaki, sai ka samu wani mutum kafiri ko kirista, duk ɗabi'a ta kirki yana da ita, imani ɗaya abai da, amma kusan ma ya zama maƙocinka ya yi daɗi bisa ga wani musulmi ya zama maƙocinka. Tun da mu yawancin ba mu riƙon ta'alimul islam, abubuwan da musulunci ya koya mana mai tabbatin su. Sai ka zanna da maƙocinka, ka zage shi ya zage ka, ka cuce shi ya cuce ka. Su ko za su mai da maƙocinsu kamar ɗan uwan zumunta, uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan in so san maƙoci bai da, to shi ko komi ya samu sai ya ɗiba ya ba maƙocin nan nashi. Duk abin da ya samu na arziki zai ce a kai mawa ne, in yaran shi ya sau mawa zai ce a kai ma yaran wannan, in matar shi ma ne zai ce. To kaga ai ya yi aiki, to ya yana samun wani abu gobe na kiyama? Allah ya ce ko ƙyas bai samu. Duk aikin da ya tafi banza da wuyi, an biya shi abu tun duniya. Kuma ma in ya kawo, Allah zai ce baka ga an ma kaza ba duniya, ce za ga to ai shi abiyanka. Wa qadimna ay abidna, mun gabatu, ila ma amilu, zuwa ga abin da suka aikata, min amalin, na aiki na alkhairi, kamar sadaka, Wasu rahima, kamar sada zumunta, wa kira dai, kamar garar baki, wa igathati malhufin, kamar taimakon wanda a cikin musiba na alkhairi a wasu wakuta, kasilatin rahim, kamar sada zumunta, wa sadaka, kamar ba da sadakoki, wa kiradai, wa igathati malhuf. Hadihi, waɗannan ayyuka na kirki da suke yi, law kanu muslimina, da musulmi ne, lakanar qurbatin, da ta zamo ibada wadda za su more mata duniya su iska sakamakonta a lahira. Walakin al-qurba shartuha al-iman, amma ita ibada sharɗin ta zamo ibada ya zamo akwai imani. Labudda an yasbiqa al-iman, dole sai imani ya riga ibada sannan za ta yi amfani. Sharɗin fil baqi shine al-imanu sharɗin fil baqi, imani sharaɗi ne ga sauran ayyukan ibada. Ashhadu an la ilaha illallah sharɗin fi jami'il a'mal alkhair, ka shaida an la ilaha illallah sharaɗi ne cikin dukkan ayyukan alkhairi. Mallama qul hadhihi kalima, wanda bai ce ashhadu an la ilaha illallah ba, fa kullu ma amila min khairin yasiru haba'an mansura, duk aikin alkhairi da ya zai koma kamar kura abu watsawa. Amma inda za mu tambaye kamar da tunani, inda zamanin sahabbai aka samu ruwan da yake an san mai musulunta ba, da an ja ce ashhadu an la ilaha illallah, ya yanke kowace irin alaka da kowace irin ƙauna da kafiri. Kuma su kafirai sun san haka da haka ba su koma zaman lahiya da shi sai ran da Allah buɗa musu ko su a kashe shi. To mu ku tabbata su kafirai da lura suna cewa adiba a gani kan misalin duniya ka misalin akhira, in ji su. Ba ku ganin duniya mun yi ku jin daɗi, mun yi ku gidaje, mun yi ku wadata, to ai ko lahira ma in ma akwai ta to haka za a yi. Idan ka ganka da wadata ka bari in biya ka lahira. To yan aljanna sun yi kyawun makoma, kaga khairu ma'anarta afdalu tafi kenan. Su ma kafirai wurin suna da kyawu, amma na mumina ya fi su kyawu. Shi ka sai jawo hankalin mu cewa akwai tahakkum nan, cewa ana yi ma kafirai dariya keta, don wanda a cikin azaba an ce khairu akwai alheri amma dai bai na aljanna ba, to wani alheri a cikin wutar jahannama shine shi yake so ya gane, ya gane da mu cewa khairu mustaqara sun yi su alkhairin matabbata wadda a gare su duniya, to ba wai wani daɗi ba ne, azaba ce tsagaranta. Wa ahsanu, kuma mu'minai su da mafi kyawun makila wurin hutawa da rana, minhum, bisa ga kafirai a duniya. Mawdi'u qa'ilatin, sun fi su kyawun inda za a je da rana a kwanta a yi baccin rana a huta in an sha wahala. To in mutum ya gama shan wahala hisabi ya cikin wata jahannama, to wanda hasanu makila, wanda makilu hasanun gare shi kenan. Kaso tsammanin wai akwai wani sauƙi. Yace ƙa'ila wurin hutawa da rana, wahiyar istiraha nisfan nahar fil harri, shine hutawa tsakiyar rana har rana ta sanyi lokacin zafi. Wa ukhidha min dhalika inqida'u al-hisab fi nisfi al-nahar kama fi hadith. To ga hadisi manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allah zai gama hisabin halitta ga baki ɗaya ga gwargwadon daga safi zuwa 12. Allah ya gama hisabi, dan aljanna da gida aljanna, dan wuta da wuta. To kaga ina aka samu Qur'ani ce gashi da daga cewa wa ahsanu maqila, mafi kyawun wurin kwanan rana bayan 12 ake kailula. To suna da kailula amma ta musulmi ta hi kyawu. To ina dan wuta zai kwanta har ya huta, ina huta take gare shi? Sai ce haza ta hukumun alaihim wasu za dare ita ce Allah kai masu da kuma izgili gare su. Ashabul janna fil janna fi na'im فيما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Su ‘yan aljanna suna cikin aljanna, suna cikin ni'imar da yake ido bai taɓa ganin irinta ba, kunne bai taɓa jin ni'ima irinta ba, bai taɓa ɗarsuwa ga zuciyar mutum ba. Laisa fiha harrun, kaga cikin aljanna ba zahin rana, wala bardun, babu sanyi, wala shamsun, ba rana, wala qamarun, babu wata, wala layl, ba dare, wala nahar, ba yini, Wala nawm, ba bacci, ai gajiya ka sa ai bacci, to ba a gajiya. Na'imun muqimun, ni'ima ce madawwami a cikin aljanna. Wa hum, su ko yan wuta, in an gama hisabi suka shiga wuta, fi harrin na, suna cikin zahin wuta da wulakanci da tozarci. Faƙala, sai kaji Allah ya ce innahum ahsanu minhum maqarran wa maqila. Yan aljannan can da a cikin dubun ni'ima sun yi yan wuta da a cikin dubun azaba kyawun matabbaci da wurin bacci a huta. Haza tahkumun bihim, wannan kushe ne da masu dare keta. La muqaranata bainahum, ba ko kwatan kwatawa wai tsakanin a kwatanta tsakanin ni'ima aljanna a ce wani ni'ima wuta, wace ni'ima a cikin wuta babu ta. Lamma zikira al-maqil, da aka ambaci baccin rana, min sifatil janna, daga sifofin aljanna, fahima min zalika, ta haka ne aka fahimci annal hisaba yanqadi nisfan nahar, hisabi zai kare kamar kwatankwacin rabin yini. Fa ahlul janna, yan aljanna, Shehu ya ce ja'alana Allahu minhum, amin, Allah ya sa muna cikin su. Yaqiluna fil janna, za su yi baccin rana cikin aljanna. Wa ahlun nar, su ku yan wuta, a'adana Allahu min zalik, Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Yaqiluna fil nar, za su yi baccin rana in ana bacci to ba ai, amma daidai wani lokacin za su shiga wuta, aka ce ai za ku je ku more, ku more ba mi azaba. Alhisab, hisabi min tulubi shamsi ila nisfin nahari faqat, iyakar hisabi daga bullowar rana zuwa tsakiyar rana. Fa yafrugu Allah Tabaraka wa ta'ala min jami'i hisabi a'malil ibad, zuwa lokacin Allah ya gama dukkan hisabin ayyukan bayan shi baki ɗaya. Alhamdulillah.
Jama'a sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sauke mana da tsananta, Allah biya mana bukatun mu na duniya da lahira, Allah ba mu albarkar Qur'ani da wata Ramadan, Allah ya sanya waɗanda ake kyanta a cikin sa domin albarkar manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صباح الخير للجميع.
Assalamu alaikum. Ina wuni, ina gajiya. Alƙali, kai ne. Gaishe.